Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sammacin tsohon gwamnan riƙo na jihar Rivers tare da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC zuwa fadarsa da ke Abuja a yau Laraba. 'Yan sanda a jihar Neja sun kama mutane biyu bisa zargin yin garkuwa da halaka wani yaro mai shekaru 10. Mai ɗakin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu za ta buɗe wani taro na yini biyu a jihar Gombe wanda aka yi a ɓangaren lafiya. Yayin da masarautar Saudiyya ta tabbatar da ci gaba da inganta alaƙa tsakanin ƙasar da Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna 2 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiyya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci tsohon gwamnan riƙo na jihar Rivers yau Laraba zuwa fadarsa da ke Abuja, tarayyar Najeriya. Tinubu ya yi sammacin Ibok Ibas bayan kammala wa'adin mulkinsa a matsayin gwamnan riƙo a jihar Rivers tsawon watanni 6. Rahotanni sun ce Tinubu ya gayyaci shugaban hukumar daƙile cin hanci da rashawa ta EFCC zuwa fadarsa dai a wannan rana. Sai dai ba a bayyana dalilin sammacin da shugaban ya yi wa tsohon gwamnan riƙon na jihar Rivers ba. An dai naɗa gwamnan riƙon ne tsawon watanni 6 bayan gaza magance rikici tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da majalisar dokoki ta jihar, wanda hakan ke barazana ga tattalin arziki da zaman lafiya a ƙasar da ma jihar. Bayan kammala wa'adin watanni 6 ne kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da ɗage takunkumin wanda aka ƙaƙaba a jihar ga gwamnan, mataimakinsa har ma da 'yan majalisar dokoki ta jihar. Mai ɗakin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Oluremi Tinubu, za ta buɗe wani taro na yini biyu wanda aka yi domin fito da matsaloli da ake fuskanta a ɓangaren lafiya da kuma samar da hanyar warware su a jihar Gombe. Kwamishinan ilimi, wato kwamishinan lafiya a jihar, shi ne ya tabbatar da haka a wata sanarwa, wato a yayin ganawa da manema labarai a jihar. Amina Abdurrahman Hassan na da ci gaban labarin.
Mai ɗakin shugaban ƙasar Najeriya Sanata Oluremi Tinubu za ta buɗe taron a kan kiwon lafiya da gwamnatin jihar Gombe. Za a yi taron a tsakanin ranakun 2 da 3 ga watan Oktoba mai kamawa. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Habu Ɗahiru shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da 'yan jarida a yau Laraba. Ya ce an shirya taron ne domin a magance ƙalubalen da ke faruwa a ɓangaren lafiya da samar da mafita da kuma haska irin nasarorin da gwamnatin ta samar a ɓangaren. Ya ce kuma taron zai samu halartar manyan baƙi daga ciki har da uwargidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu da masu ruwa da tsaki da ƙwararru a ɓangaren lafiya da kuma ƙungiyoyin farar hula. Sannan da mataimakin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Mrs. Amina Mohammed. Sannan ministan lafiya na ƙasar mai sannan minista wato sannan ministan lafiya na ƙasar ma zai shiga taron ta hanyar intanet. Taron zai fito da manufofi da tsare-tsare har ma da sauye-sauye da aka samu a ɓangaren lafiya a jihar. Amina Abdulrahman Hassan, labaran matashiya.
To an gaida Amina. Mutane da dama 'yan bindiga suka yi garkuwa da su bayan halaka wata wato mace mai juna biyu a jihar Kwara. Harin ya wato da aka kai a matsayin mummunan hari an kai shi ne a jiya Talata. 'Yan bindigan sun kai harin ne a ƙaramar hukumar Patigi a jihar har ma suka jikkata wasu.
Harin da aka kai na zuwa ne kwana guda bayan da jami'an tsaro suka fafata da 'yan bindiga yayin da suka sace wasu shanu da dabbobi masu yawa. Rahotanni sun ce 'yan bindiga huɗu aka hallaka a yayin fafatawar. Haka kuma an shafe sa'o'i da dama ana musayar wuta a tsakani. Sai dai a harin da 'yan bindigan suka kai a jiya Talata, sun sace aƙalla mutane takwas da jikkata wasu bayan da suka halaka wata mace mai juna biyu. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai a Najeriya, Muhammad Idris, ya yaba wa hukumar NBTE bisa ƙoƙarin da ta yi wajen bunƙasa ilimin fasaha da na sana'o'i a Najeriya, musamman wajen kafa cibiyar ƙwarewa ta sashen ƙirƙira a harkokin watsa labarai. A wata sanarwa da Rabi'u Ibrahim, hadimin minista na musamman kan harkokin yaɗa labarai, ya fitar, ministan ya yi wannan yabo ne lokacin da babban sakataren NBTE, Farfesa Idris Bugaje, ya jagoranci mambobin sabuwar cibiyar a ziyarar ban girma zuwa ofishinsa da ke Abuja a ranar Talata. Ya ce ya yi maraba da zuwan su ma'aikatar yaɗa labaran da wayar da kai, haka kuma ya yaba wa hukumar ta NBTE bisa ƙoƙarinta wajen bunƙasa ilimin fasaha da na sana'o'i a Najeriya, musamman ta hanyar tsarin ƙwarewar ayyuka ta Najeriya. Ya kuma nuna farin cikinsa da ƙaddamar da cibiyar ƙwarewa ta sashen ƙirƙira a harkokin yaɗa labarai, wadda ta ƙunshi manyan masu ruwa da tsaki daga ɓangaren gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu, domin magance giɓin ƙwarewa a ɗaya daga cikin sassan tattalin arzikin da wato na ƙasa wanda yake canjawa. Ya ƙara da cewa sashen ƙirƙira a harkar yaɗa labarai cike yake da mutane masu baiwa, amma sau da yawa baya da hanyoyi da aka tsara sosai domin gane ƙwarewa da samun takardar shaidar ƙwarewar da kuma daidaitawa da ƙa'idojin masana'antu. Ministan ya tabbatarwa da NBTE da cibiyar cewar ma'aikatarsa za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da su wajen tsara hanyoyin da za a bi a haɗa da ƙa'idojin ayyuka da jama'a wato ga jama'a na zamani, ɗaukar hoto da shirya fina-finai a harkokin yaɗa labarai da watsa shirye-shirye. A nasa jawabin, Farfesa Bugaje ya jaddada muhimmancin tsarin gano ƙwarewa da aka samu tun a da, wanda za ta baiwa ƙwararru da aka horas ba bisa tsari na hukumar ba, kamar ɗaliban koyon sana'a a fannin kafafen yaɗa labarai da watsa shirye-shirye, damar samun takardar shaidar ƙwarewa ta ƙasa. A nata tsokacin, Hajiya Fatima ta ce cibiyar ƙwarewa Ta sashen ƙirƙire-ƙirƙire a harkokin watsa labarai tana da fiye da kaso 70% na mahalarta daga ɓangare masu zaman kansu, kuma tana daidaita ayyuka da ta shafi wato da mafi kyawun ƙa'idojin duniya domin tabbatar da cewar masana'antu ne ke jagorantar ci gaban ƙwarewar. Ziyarar ta samu halartar babban sakataren ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kai, Mr. Chinasa Obodo, Darakta Janar na NTA Malam Abdulhamid Dembos, Darakta na FRCN Dr. Muhammad Bulama, Darakta na VON Malam Jibril Baba, Darakta na hukumar tallata kayayyaki ta ƙasa Dr. Olalekan Fadolapo, da kuma manajan darakta na kamfanin dillancin labarai na Najeriya Malam Ali N wato M Ali. Gwamnatin ƙasar Saudiyya ta jaddada aniyarta na ƙara inganta alaƙa tsakanin ƙasar da Najeriya har ma da Kano baki ɗaya. Wannan na zuwa ne ta bakin ƙaramin jakadan wato Saudiyya a Kano, wanda ya bayyana haka yayin da aka yi bikin taya ƙasar Saudiyya shekaru 95 da samun 'yancin kai. Ummu Salama Murtala Muhammad na da ci gaban labarin.
Masarautar Saudi Arabia ta ƙara tabbatar da alƙawarin ƙara ƙulla alaƙa tsakanin Najeriya don ƙarfafa zumuncin da ke ƙasashen biyu. Ƙaramin jakadan Saudiyya a Kano, Khalil Ahmad Al-Admawi ne ya bayyana hakan a yayin taya ƙasar ta Saudiyya murnar samun 'yancin kai shekara 95, ya kuma ƙara tabbatar da dangantakar da ke tsakaninsu tun kusan shekaru 6 da suka wuce. A cewarsa, masarautar ta Saudiyya da Jamhuriyar Najeriya sun ƙara ƙulla alaƙa ta haɗin kai tsawon shekaru 60, kuma suna fatan ɗorewar wannan alaƙa tasu don tabbatar da ƙudurorin al'ummarsu. A yayin bikin, Al-Admawi ya miƙa saƙon taya murna ga Sarki Salman ibn Abdulaziz Al-Saudi da ɗansa Muhammad ibn Salim da ma ɗaukacin al'ummar ƙasar a yayin bikin ranar ƙasar. Ya kuma bayyana Saudiyya a matsayin ƙasar da ta cimma mafarkanta da muradanta, kuma tana daga cikin ƙasashen da suke jagoranci. A nashi ɓangaren, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana farin cikinsa bisa ƙulla alaƙar da ke ƙasashen biyu. Gwamnan ya kuma yaba wa masarautar kan taimakon da suke yi wa al'ummar jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Taron da ya haɗa da manyan mutane waɗanda suka haɗar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, ƙananan jakadu da ma sauran manyan baƙin da suka samu halartar bikin don taya ƙasar ta Saudi Arabia murna wanda aka yi a Kano. Ummu Salma Murtala Muhammad, Matashiya TV.
To an gaida Ummu Salama. Rundunar 'yan sanda a jihar Neja ta samu nasarar kama wasu mutane biyu da take zargi da yin garkuwa tare da halaka wani yaro mai shekaru 10. Lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Mariga a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Wasiu Abiodun ya sanya wa hannu yau Laraba, ya ce an shigar da ƙorafin tun a ranar 24 ga watan Yuli bayan da ake zargi an yi garkuwa da yaron mai suna Yasir Mustapha a Kwana Mariga. An kira iyayensa aka nemi su biya naira 3,500,000 bayan ragin da masu garkuwar suka yi aka daidaita a kan naira 100,000. Sannan daga bisani suka sake buƙatar a ƙara naira 10,000 wanda suka ce a baiwa wani Abdulmajid Ɗan Azumi. 'Yan sandan sun kama Abdulmajid Ɗan Azumi mai shekaru 32 da wani Abdulnafiu Usman mai shekaru 18. Kakakin ya ce za su gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu da zarar sun kammala bincike. Da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokanan aiki Ummu Salama Murtala Muhammad, Amina Abdulrahman Hassan da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.